Amfani da ajujuwan zana a ƙananan makarantu ba baƙon abu ba ne a jamhuriyar Nijar. To amma sai dai sannu a hankali a wasu yankunan ƙasar, musamman ma karkara. Waɗannan ajujuwa da aka ƙiyasta yawansa a 36,000 na neman maye gurbin ginannin azuzuwa duk da irin haɗuran da ke tattare da su. A ƙaramar hukumar Kyalle da ke arewacin Damagaram, kashi 70 cikin 100 na ajujuwan makarantun yankin na zana ne, kuma hakan na yin tasiri ga makomar ilimi.
Ɗakunan karatun gaba ɗaya muna da 203, na karawa nan muna da 136.
To ya ake tahiyar da ba da ilimi a cikin wannan ɗakuna na kara?
Gaskiya akwai matsala. Za ku da uwayen yara sun zo sun yi ɗakin karatu ƙarami wanda bai biyan buƙatar mushe yadda zai aza yaran shi a ciki. Ƙaramar class kuma da yaron da ya kai 50 ko yaron da ya kai 30 ko 40. Gaskiya mushe baya samun aiki cikakke kyakkyawa a cikin wannan yanayin na ɗakin karatu.
A gundumar Damagaram ta ƙaya ma dai, a makarantu da dama na yara da manya ana koyarwa cikin irin wannan yanayi na rashin ginannun azuzuwa. Baya ga matsalar rashin bantuna da ƙarancin kayan aiki, kamar a wannan makarantar firamare da ke a tsakiyar garin. To sai dai yawaitar tashin gobara a makarantu masu ajujuwan zana da ake samu a 'yan kwanakin nan a sassa daban-daban na Nijar, musamman ta baya-bayan nan da ta yi sanadiyar mutuwar ɗalibai kusan 27 a birnin Maraɗi, na tayar da hankulan malamai masu ɗawainiya da ƙananan yara.
Kuma kun ga yadda yanayin aikinmu yake. Babu class, babu table ba inda yara za su zamna su koyi. Surtu sai ne aji na ɗaya ne, aji na ɗaya ana so yaro daga nan zai fara sai labaz. Amma yaro kuna gani yadda yake a ƙas, muna nan zamne da yara. Gasan yara in sun zo ba su ma iya sauraren ka tunda karkarwa ne za su yi ta yi. Sun hutu a cikin gidansu cikin ɗaki su zo su isko lakwal zana ne. Suna zamne a ƙas, sanyi na ƙas yana tasowa, sanyi na sama yana tasowa. In lokacin iska ya ƙura ya ta buga yaran mutane su yi ta mura su kwanta ba lahiya. Kun ga abun bai yi ba. Eh mana, ayi ƙoƙari, mu abin da muke so ba mu raina ba wanda aka yi na da, amma a ƙara ƙoƙari don saboda mu ma mu ji daɗin yin aiki.
A ɗaya gefe kuma da akwai shakku a game da ingancin ilimin da ake bayarwa a ƙarƙashin ajujuwan zanar, musamman a irin wannan lokaci na shigar sanyin hunturu mai zuwa da ƙura wacce ke illa ga lafiya.
Kashi fiye da 70 na class duka na zana ne. Na zanen nan yana da matsaloli. Babu ingancin karatu a cikin shi. Lokacin ɗari akwai iska mai sanyi. Kenan babu karo na kirki. Bayan shi in iska ya bugo lokacin hazo, duk cikin zanen nan hazo ne yake kwantawa.
Ko da yake gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da yin amfani da ajujuwan zana a kaf makarantun share fagen shiga firamare cewa da prescholar na faɗin ƙasar. To amma wakilan al'umma, malaman makarantu da ma iyayen yara na ci gaba da tafka muhawara tare da dasa ayar tambaya. Shin wai gwamnati na yi wa fannin ilimi riƙon sakainar kashi ne ko ko dambu ne yayi yawa?